Da wannan kuma sai batun matar nan da ake zargin ta kashe aurenta ta kuma aure saurayin 'yarta a wani yanayi da aka rawaito ta tana cewar bai kamata a yi babin baɗilahu ba. 'Yar ta rasa, ita ma ta rasa. Yanzu haka dai babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, Dr. Muhammad Harun Ibn Sina, ya ce sun kafa kwamitin bincike don gano yadda lamarin ya kasance da kuma ɗaukar matakin da ya dace. Dangane da amarya kuma mun sake tuntuɓar ta don jin me hanzarinta kan koken 'yan uwanta na cewar basu ma san inda ta tare ba. Inda ta kada baki take cewar ai ba kare bin damu, don kuwa ita ta shiga sabuwar duniya, kuma shi wannan aure bai saba lamba ba domin ba haramun ta aikata ba.
Duk abin da aka ce Allah bai haramta shi ba, to ni ba abun kunya ne a wajena ba, saboda ni da fasikanci ne ko wani abu, to da haka shine zan ji kunya. Amma duk abin da Allah ya ce da manzon shi ya halasta abin, saboda haka ni ba wani abun aibu ne ko haramun a wajena ba. To ni ba zai zama to abin da Allah ya halasta in haramta shi ba. Iyayena sun san inda nake, da ƴan uwana da kowa ya san inda nake.
Amarya kenan ba kya laifi, wai ko kin kashe ɗan masu gida.